Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. A kamar yadda muke karatu, wannan shine episode na biyu wurin bayani da muke yi game da wannan littafi na Kitabu Jawahirul Ma'ani wa Bulugul Amani, wallafar Aliyu Harazimi, Shiftan Shehu Ahmadu Tijjani, wanda dama kamar yadda aka sani mun nema su 'yan ɗariƙa su dinga karantawa a masallaci, ana ɗauka a gidan rediyo ana sawa don mutane su ji abin da ke cikin littafin, tun da littafinsu ne. To amma suka ƙi. Mu kuma malaman mutune suna sa littattafan sunna suna karantarwa, ba wani wanda yake shakkan karantawa da bayani a cikinsu. A shi Shehu Ahmadu Tijjani, kamar yadda muka faɗa, an haife shi hijira yana 1150, a miladiya kuma a 1737. Idan ka yi lissafi a hijiriya, yanzu yana da shekara wato 291 kenan, a miladiya kuma 283, wanda lissafi ya nuna akan samu ratan shekara 3 tsakani. Za ka akwai kimanin shekara 8 yanzu tsakanin in kai lissafin watannin miladiya da watannin hijiriya. A bayan duk shekara 100 akan samu wato shekara 3 tsakani. Ya ce alfaslu thani fi fadli wirdihi wa ma a'adda Allahu litalihi. Fasali na biyu a cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani shine falalan wuridin Shehu Ahmadu Tijjani da abin da Allah ya yi tanadi ga mai karanta wannan wuridin, wa sifatul muridi wa halihi wa ma yaqtahu an ustadihi, da siffan muridi da halinsa da abin da yake yanke muridi daga malaminsa. Fa aqulu wa billahi at-tawfiq wa bihi al-i'ana wa huwa al-hadi ila sawa'i at-tariq. Qala radiyallahu anhu, Shehu Ahmad Tijani ya ce akhbarani sayyidul wujudi sallallahu alaihi wa sallam yaqazatan la manama. Yace manzon Allah ya ban labari a farke ba a bacci ba. Qala li, ya ce mun, anta minal aminina wa kullu man ra'aka minal aminina. Kai kana cikin amintattu, haka duk wanda ya ganka shi ma yana cikin amintattu. To kaga wannan akwai buƙatar mu ji a ina annabi ya gaya masa wannan maganan, saboda annabi ya bar duniya yanzu kimanin shekara 1441, shi kuma gaba ɗaya haihuwansa yanzu da mutuwan shi zuwa yanzu bai wuce shekara 291 ba a lissafin hijiriya, a lissafin miladiya kuma 283. Akwai buƙatar mu san a ina annabi ya gaya masa wannan magana cewa anta minal aminina wa kullu man ra'aka minal aminina. Muna buƙatan mu samu amsan wannan magana daga gurin mabiyansa. Wannan shine a taƙaice abin da za mu faɗa. Dama ɗan jawabin kaɗan muke ɗauka, minti 2, minti 3, saboda kar mutane a yi da yawa su ƙosa ba su saurari abubuwan da yake ciki ba, tun da yi za a ci gaba da yi ana ta ɗauko su. Insha Allah ta'ala za a ji abubuwan da ke ciki wanda yake nuna gara maciji akan wannan littafin, saboda maciji bai raba ka da imaninka, sai dai ya raba ka da rayuwanka. Shi kuma wannan raba ka yake da addininka gaba ɗaya, raba ka da imaninka da Allah. Ko annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ka gani kawai ba a cewa ka zama amintacce. Za ko wanda suka ga annabi suka ma tattauna da shi amma 'yan wuta ne. To kaga balle kuma wani da za a zo a ce wanda gaba ɗaya ba a san shi ba, ba a ma yi shi ba a lokacin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rayuwansa, kuma bai ba da wannan taskiya ga sahabbansa ba wanda suke Allah ya ambata radiyallahu anhum wa radu anhu. To amma shi ya zo ya faɗi cewa annabi ya ce shi amintacce ne, duk wanda ya gan shi ma yana cikin amintattu. To wannan magana muna buƙatan yin bayani, ko muna buƙatan warware wannan bayani daga su mabiyan wannan malami. Allah ya datar da mu ya dora maka.